Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu, barkamu da wannan rana ta Juma'a, barkamu kuma da sake saduwa, kuma ina mana fatan barkamu da shiga sabuwar shekarar musulunci, shekara ta 1447. To ina mana fatan alkhairi da fatan kuma mun wayo gari lafiya. To aikin gama ya riga ya gama, kuma dama aka ce dukkan mai nema yana tare da samu, aka ce mai nema baya rasawa sai dai in ba neman yake ba. To Allah dai ya yi cikin yardan Ubangiji, cikin hukuncinsa, aure dai ya ɗauru. Yau an ɗaura auren jarumi wato Abdul M Sharif tare da amaryansa Maryam Malika a garin Kaduna, wanda kuma wannan ɗaura aure ya samu halartar fitattun jarumai daga Kannywood da 'yan uwa da abokan arziki na wannan masana'anta ta shirya fina-finai ta Kannywood da sauran ɗimbin magoya baya da kuma masoya wanda suke a faɗin duniya wanda suka halarci wannan biki na dina tun daga kan dina har zuwa wannan rana ta ɗaura aure. To a nan mamma a wannan tasha ta mai suna Mai Jama'a muna miƙa fatan alkhairi, muna kuma miƙa musu taya su saƙon taya su murna dangane da wannan aure da suka yi. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya sa an yi wa yaron rai, kuma Allah shi kawo abin da mai zuma baya so. Wato kun san mai zuma baya son haihuwa. To Allah Ubangiji ya ba da zuri'a ɗaya ba. Kamar yadda na saba gaya muku kuma muka saba kawo muku labari da muduminsa, ɗaura auren da aka gudanar a garin Kaduna tsakanin Abdul M Sharif da amaryansa Maryam Malika. Wato kowa ya nuna ƙwazo da kuma bajinta da kuma nuna irin tasa zamantakewar da jama'a, saboda al'umma daban-daban, ɓangaren ango, ɓangaren amarya, kowa ya halarci wannan tun daga kan dina har zuwa ranar da aka ɗaura aure yau ɗin nan kenan. Wannan ya tabbatar da jama'ar ango da amarya kowa ya halarci wannan ɗaura aure, baya ga iyaye da suka halarci wannan waje da waliyan ango da amarya. To da zambin jama'a kuma da suka tafo daga wasu gurare, muna miƙa musu saƙon fatan Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah shi ba da zaman lafiya. Kamar yadda na saba dai nakan muku tuni da cewa wannan abu ba faro ba ne, kuma irin hakan takan sake faruwa. Kamar yadda na labarta muku bayan gabatarwar auren Aisha Humaira da fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. To haka nan ma a nan zan sake tunasar muku akwai nau'in son ma da yake ƙasa, shi ma nan da ɗan wani lokaci za ku ji, duk da kasancewar an ce ka ɓoye nema ka bayyana samu. To da yadda Allah idan wannan lokaci ya yi ya samu, to za ku ji abu ya fito fili, wato za ku ji cewa abin da ke ɓoye ya fito fili. To a guri ko ina muna fatan Allah ya zaunar da amarya da ango lafiya, kuma dukkanin mataye da suke zaune da mazajensu su ma Allah ya ba su zaman lafiya. Sauran 'yan uwa tuzurai da gwagware, to su ma Allah ya ba su daman da za su riski kansu a irin wannan lokaci da muna fatan kuma alkhairi. Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan al'amari, ya shiga lamarin ya kuma ba da zaman lafiya, ya sa a yi shi cikin kwanciyar hankali. To ku dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai suna Mai Jama'a Hausa TV. Tasha ne da muke kawo muku fina-finai na ilimantarwa har ma da nishaɗantarwa. Tasha ne da muke kawo muku labarin abubuwan da suke faruwa a cikin farfajiyar masana'antar Kannywood da ɗumi-ɗuminsa. A hakika jarumi kuma Adam Zango ya samu sauƙi kuma ya samu sallama daga asibitin da yake. Dan yanzu haka ya riga ya koma gida. Mun ga kuma saƙo da yake bayyana cewa yana miƙa godiyarsa ga ainihin masoyansa na faɗin duniya da abokan arziki da abokan sana'arsa dangane da irin ziyarce-ziyarce da suka kai masa na duba shi a asibiti sakamakon wannan lalura ta rashin lafiya da yi. To muna fatan Ubangiji Allah ya ba su ya yaye masa ya kuma kiyaye gaba, mu ma Allah Ubangiji ya tsare mu da tsarewarsa, mugun ji mugun gani Allah kare mu. To ina muku fatan alkhairi, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda wani lokaci.